Ba mai magana sai wanda suke so za su ba za su rinka ba da shawara cewa dubi wane ne ake ganin zai iya.
Tunda ni akan edita nake. Ni akan edita nake fitowa, shi kuma wannan direct ne.
Wasu ya tafi wajen Nuhu, shi ne farkon wa'azi, a je gare shi ya ce a'a, shi ba ya san abin da ya faɗa tsakanin da Allah da shi.
Wayarsa ta fi kyan kyamara.
Duk da yana annabi mursali ne. Shi a wani sai Ibrahim, a cikin wajen Annabi Ibrahim ba haka. A koma wajen Annabi Musa, Annabi Isa, duk babu wanda zai ɗauki wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Allah zai ce, Allah zai ce, ana laha, ana laha.
Haka.
Ya je ya faɗi ya sujada, ce ta ke ba ranar sujada ba shi. Ya tambaya abin da yake zama shi. Saboda kan uwa musulmi, lahira akwai ban tsoro, Allah ya ba mu sa'a.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Ya kula suna cewa ai na zama duniya fil hajara, yanzu a mai da mu duniya bayan ashe bayan mun mutu, shi ya sake mai da mu wata rayuwa bayan sun mutu sun gargaje.
Haka ne fa. إذا كنا عظاما نخرة.
Idan suka mutu ƙasusuwa suka zama gidanku.
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Tilka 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 zai ce ai idan ka rubuta kaza, idan aka mayar da mu ai mun zama tarako, saboda su sun san ba su yi ne kirki ba a duniya, an ce su ba Allah ba su ba, ba su bi umarnin manzon Allah ba, kuma suna kare ta rana.
To.
Ga kuma sakamakon sun ga yadda suka zama a kabari, yau ga su ga sun ga abin da suka gani.
فإنما هي زجرة واحدة.
Inda ma yi zai kuma da cewa ai ba wani abu ne illa busa ce, tsawa ce guda ɗaya.
فإذا هم بالساهرة.
Wai za mu sa ina in aka wannan tsawa ita ce wannan busa ayo kullul kala'i, dukkan halittu. Fai za mu sa ina za ka su gashi ga su a fili biyoyin a bayan ƙasa, ahaya suna rayu ba da ma gano bi baladiha amwatan, bayan da suna cikin ƙasa matattu. Saboda haka ba musulmi, duk mai imani ya san cewa dan mutum ya mutu ai ya san cewa Allah zai karɓe shi, abu ne mai sauƙi a raya shi. Kuma ga ayoyi ana gani, ɗebo abu mara rai ka zuba a cikin ƙasa, ɗan aure zai ga kuma ya fito, ya zo ya zama mai rai, ya ba da ƙwaya da sauransu. Yana daga cikin aya irin da ake shuka gero ko dawa ko shinkafa ko duk wannan irin ayoyi ne wanda Allah ke nuna mana cewa komai zai iya faruwa. Sarkin da ya wannan ayo ma zalika ala bi aziz, mai sauƙi ne. Allah ba masa.
Allah ya saka ma da alheri.
هل أتاك حديث موسى؟
Allah ya mishi ya zo maka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hadisi Musa, eh, labarin da ta Musa ya zo maka.
إذ ناديه ربه بالوادي المقدس طوى.
Izina da rabbu ya da Ubangiji zai ke kiransa bilwadi muqaddas a wata zana wanda ake cewa wata zana ake cewa muqaddas duwa.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Allah ya bashi aiki ya ce idan ka tafi ila fir'aun, zuwa ga fir'aun, inda ku daga fir'aun ya yi daga ya yi shishigi tazawar hadda fil kufri, ya ƙetare iyaka cikin kafirci, wanda ya kai cewa yake cewa shi ana rabbukum al'ala ne, shi ne sarki maɗaukaki. Ana kiransa fir'aun lil autad, ma'abocin turaku. In ya fusata sai ya sa makare mutum.
Kafa masa hujja dama da hagu, kafa dama da kafa hagu a ɓangare wanda ya ga dama.
Haka.
Amma shi ga sai ga cikin hikima Allah an sa ruwa ya rangar da shi an huta.
فقل هل لك إلى أن تزكى.
Wa hallaka a da uka yanzu bala kira kuma ila an ta zaka ita tsarkaka ta har min shirki tsarkaka da kuma shirka biyan ta shahada ka shaida Allah la ilaha illallah, ka shaida babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida Annabi Musa manzon Allah ne.
وأهديك إلى ربك فتخشي.
Wa ahliyaka kuma ya shirya da kai ila rabbika ila Ubangijinka adulluka ala ma'rifatihi, ya maka nuni a kusa sanin Ubangiji bil burhan da ainihin hujja dalili fa ta kasha ta kama kuka da tsoron Allah.
فأريه الآية الكبرى.
Fara Annabi Musa sai nuna masa ayatul kubra, aya mai girma, min ayati tisi, daga cikin ayoyin Annabi Musa guda tara. Wa shi yadda aure asa an shi ko hannu ya nuna masa ko kuma sanda ya nuna masa. Amma dai mafi yawa ana magana ai sanda ita ce aya ta farko wanda ya jefa ta zama macijiya, wanda su har ganin wanda ya sa ya ce duka tara masu sihiri gaba ɗaya na ƙasashen da yake jagoranta, an ce har Amurka, har an ce har Switzerland, duk an ce kusan ƙasarsa ce a lokaci. Saboda haka duk a nemo mai sihiri tun daga wannan mutum ga abin da ya zo da shi. In sun ce Annabi Musa mu'jiza ce da shi, ba sihiri ba ne. Ya sa da aka tara mutane, amma an tara an tara aka tace, an ci ko mutum 72 suka rage ne. Kowa zo da sanda da guru, kowa da sanda da guru. In sun jefa da aka ɗaya a wuce suna yawo. Wanda shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayin da ya zo sun ce nasa maciji, duk sai suka ya je haɗe wannan kulu da layin duk nasu. Kuma sun macijin sai zama mafi girma, ƙato, ga tsawo, ga ƙaton baki. Ƙarshe bani Isra'il su yana ƙarshe wannan mutane malaman sihiri suke shawara suka ce kawai abin da suke ganin sun fi kawai su je su yi imani da shi. Wannan mutum ba mai sihiri ba ne, Allah ne ya aiko shi. Haka kuma ta kasance cewa su je su yi ba wato ainihin ba da gaskiya ga Annabi Musa. Suka je kuma suka ba da gaskiya ga Annabi Musa. Ƙarshe Fir'auna ce ke cewa yanzu za ku ba da gaskiya da ni tun ba muku izini ba. To ka san ya za a yi Fir'auna ya shi izini ya ce ba Annabi Musa. Saboda haka dai sanda ita ce aya ta farko ta mu'jiza Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Saboda haka aya ta farko ita ce sanda.
فكذب وعصي.
Haka sama sai ya ba da ba da gaskiya da Annabi Musa.
Haka.
Bai ba da gaskiya gare shi ba wa sai kuma wato ainihin ya saɓe shi, ya saɓi Annabi Musa, ya saɓa wa Allah. Tun da bai bi wato ainihin umarnin sa ba. Wasa Allah ta'ala ya saɓa Ubangiji madaukakin sarki.
ثم أدبر يسعي.
Summa adbara, sannan ya juya da baya an imani gaban imani, wasu a cikin ƙasa fil ardi fasadi, ya tafi cikin ƙasa yana maɓarnaci. Ga Fir'aun ai dama aikinsa barna, kuma ana ganin ga imani ya zo, annabi ya zo kamar da imani da shi, amma ina. To da yake an ce duk lokacin da shi ya ji wa'azi ko kuma aka masa wa'azi, an ce sun yi shawara da shi wato ainihin wazirin Haman, Ga abin da ke faruwa wannan ba akan gaskiya ne ba zai hana mu ba. Sai shi ya ma zai ci, haba, kana rabu za ku koma abu ana bauta ma kuma kana bauta ne ci ai wannan haka ne. Sai girman kai ƙara karuwa. Haka aka ta yi har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ruwa ya haɗe shi, ya yi su Annabi Musa da shi da mutanensa. Ya haɗe mugun waziri wanda ba zai masa amfani kowa ba. Kuma dama a hadisin sai da Aisha, Allah ya ƙara mata ta ce manzo Allah da aminci Allah saboda ya ce idza arada Allah bil amini khairan ja'ala lahu wazira sidqin in nasiyahu dhakarahu wa in dhakarahu a'anahu. Cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mutane ya yi shugaba, sai a sa masa waziri mai gaskiya, mataimakin zai zama mai gaskiya. In ya manta wani zai tuna masa, ko kuma ya tuna sai ya karfafe ya ce wai za a rada bi kai gairar zalika ja'ala lahu wazira su'in in nasiyahu lam yadhkurhu wa in dhakarahu lam yu'inhu. Wannan Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. In aka zo aka sa Allah ya jarrabu shugaba, sai ya sa masa waziri mummuna mai ba shawara, wanda in ya manta ba zai tuna masa ba, idan kuma ya tuna ba zai karfafe shi ba. Shi ne irin su Haman lalataccen waziri. Wazirin Annabi Musa.
فحشر فنادى.
Da aure ba shi sai tara mutane kullum kullum da rundunarsa. Wana da ya kira.
نعم. فقال أنا ربكم الأعلى.
Subhanallah. Faƙara Allah ce shi rabbukum al'ala ne, ya ce wai la rabba gairi, ya ce wai shi ne Ubangiji maɗaukaki. Subhanallah. Ba wani sama da shi. Wannan magana ai ta yi nauyi. Dama ya ce ta biyu can ya taɓa wata magana. Yake cewa ma alimtu min ilahin gairi. Ce ina ku samu wani sarki ba ni ba. To kuma ya zo ya ƙara wannan. Kaga wauta ta tabbata kenan.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Fa aka da Allah, sai Allah ya kama shi, halakar da shi bil gharqi, da dilmiyarwa a cikin ruwa, nakala akirata ula, sakamakon azaba uquba ta farko, ai hadhihi kalimati wal ula qawlihi qablaha ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Saboda wannan kalmomin sai aka kama Fir'aun aka halakar da shi. Wa kana bainahuma arba'un sanatan, tsakanin wacce kalmar da ya faɗa da wannan shekara 40.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Inna fi zalika, cikin wannan, la'ibratan, wallahi akwai abin lura, akwai wato izina, ba ga kowa ba sai ga man yakhsha Allah ta'ala, sai ga wanda yake jin tsoron Allah madaukakin sarki.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
Antum ashaddu khalqan am sama, ku ne wato ainihin mafiya ƙarfin halitta ko sama? Ashaddu khalqan, mafi ƙarfin halitta, banaha, Allah ce da muka gina ta.
رفع سمكها فسواها.
Rafa'a samkaha, muka ɗaga wato ainihin ita sama, ai ja'alaha, muka sanya ta maɗaukakiya, fi gayatil uluwi, rafi'a maɗaukakiya a cikin sama. Fasawwaha, Allah ce muka daidaita ta, ja'alaha, muka sanya ta mustawiyatan madaidaiciya, bila aibin, ba tare da wani aibi ba. Duk inda ka ga sama ga ta nan, tana nan dindin ba faɗi. Kuma in kana sama saman ma faɗin ma na ta ƙaruwa yake, ko gini za ka Tun daga za ka dawo ta za ka ga cewa wani wuri ya huce ya huce ba saboda aikin kudura.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Wa aka da laila ya wa ainihin ya rufe da darenta da duhu. Eh, dare sai ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa duhu. Wa aka da duha kuma ya fitar da wato ainihin haskenta da rana an kawo nuru shamsu a hasken rana. Dare kuma an sa wato ainihin an sa masa duhu. Wannan duk aya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya, yana cewa wajen Allah laila libasa. Dare an sanya yi kamar sutura don a huta. Wajen Allah nahara ma'asha, kuma rana ta zama kamar neman abinci. Wannan duk ya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya mutane.
مم. والأرض بعد ذلك دحاها.
Wallarda ita kasa ba da zalika bayan wannan da ha Allah shi mun shimfiɗa ta.
نعم.
Basadaha mun shimfiɗa ta. Kuma ita kasa wa kana makhluqatan qabla samai. Eh, ita aka fara halitta kafin sama.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Akhraj minha, Allah ce mun fitar da gare ta ma'aha ruwanta, wa mar'aha da kuma makiyayarta. Ƙasa za ga ruwa ita bi uyuniha, idanuwar ruwa tana ɓuɓɓuga da ƙasa. Ga wani gurin ga yanzu an sa rijiya, an sa rijiya, sai ga ruwa na ta zuba.
مم.
Musamman irin yadda aka samu gafara ake cikin matsaloli ne, ai sai ga ruwa yana ta ɓuɓɓuga. Da wa mar'aha da kuma makiyayarta. Ma tar'ahu annamu min shajari wal ushbi wa ma yakulu nasu min al-aqwat wasu bari, duk dai ga nan Allah ya sanya ruwanta yana ɓuɓɓuga da wato ainihin makiyaya.
مم.
Kaga ka ga wani guri inda dabbobi suke, su dabbobin ni'ima, da yadda guri yake da itatuwa, yadda mutane za su dinga ci daga wato ainihin wannan gurin. In ka je ka ga wani daji yadda ga nan lindin ciyawoyi iri-iri, wanda Allah ya sa ni'ima don wato ainihin dabbobi da mutane, ko kuma irin yadda ake da gonaki a noma wannan, a noma wannan, a noma duk Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ne don rahama, wato ya sanya don rahamarsa ga mutane.
مم. والجبال أرساها.
Wani bayan sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya duwatsu, ya sanya dutse a zaha a sabata ala wajhil ardi ita tuna aka sanya dutse mai tabbata a ƙasa bayan ƙasa don ku nutsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duwatsu a bayan ƙasa don wato ainihin su duwatsu su ne ake ɗaure ƙasa da su.
نعم.
In ba duwatsu sai ga ana ta girgiza ƙasa ko irin su guguwa da wasu kamanninsu, wasu abubuwa da na jarrabawa. Allah subhanahu wa ta'ala sai ajiye duwatsu a bayan ƙasa gigi-gigi, wanda su ne dutuna na ƙasa. Wannan duk Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ne da ni'ima. Kuma dutsunan ga su da iri-iri, waɗansu dutsunan ka yi fitar ruwa kawai yana ɓuɓɓugowa daga cikinsu, wasu ga wuta ce kawai take kwararowa daga cikinsu, saboda wato ainihin hikimar Allah.
مم. طيب. متاعا لكم ولأنعامكم.
Mata Allah kuma wannan ai a jin daɗin ku ne wani ana muku da ku da dabbobin ku. Shi ne wahiyar ibulu raƙumi wal bakar da saniya wal ganam da akuya. In akwai guri makiyaya yanzu nan sai ga ana ta samun madara nono ko ina ga nan ana ta su kansu dabbobin, sai ga wato ainihin ana samun abin da za a ci ba da tsangwama ba, sun fi aihuwa.
نعم.
Kuma inda ake da gonaki matuƙar akwai ni'ima sai ga abin yana ta ni'ima tana ta ƙaruwa. Wannan da Allah subhanahu wa ta'ala wato ainihin ya mana mu ƙara gode masa.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Sai za a yi na mutum bara idan wato ainihin musiba ko ta zo, ita ce annoba ta sake, ta ce busa ta farko. Allah ba mu sa'a.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
An ce waɗansu saboda ranar shigantuka duka mutane ba za ka ji kirjinsu kamar akwai bango, yana yana cewa ko zai biyo ko ba zai biyo ba, saboda irin halin da ake ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'a. Yau mai tazakkaru insan, ranar da mutum yake tunawa masa abin da ya aikata fi duniya, aikin ta a duniya, min khairin, alkhairi aikata, wa sharri, ko sharri aikata.
نعم.
Saboda haka yan uwa musulmi, Allah yana jan hankalin tun muna da rai, muna da lafiya, muna da hankali, kuma ga mu a duniya.
نعم.
Yana faɗa mana ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake son bayansa da rahama.
نعم.
Mutum ya ƙoƙari ya yawaita su, ya yawaita wato ainihin ayyukan ƙwarai, kada kuma gaɓoɓin su zama wasu iri. A Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa da ya rawaito wani hadisi yake cewa Allah da zai da Allah tabbata gare shi cewa inna kullu insani min bani adam ala sittina wa thalathati mafsin.
Mm. Mm. آمين.
Cewa kowane mutum an halicce da gaba 360. To waɗannan gaɓoɓi, ba abin da ya kyau a cikin da yin aiki don Allah su. Yana cewa faman kabara la wa abada la wa halala la wa sabbaha la wa sakara la wa azala hajaran an tariqin nas aw shawkatan aw azaman an tariqin nas aw raqabin aw naha an munkarin ala sittina wa salasati mi'atin fa innahu yusi yawma idhin wa qad zahara nafsuhu ila an-nar. Yana cewa duk wanda yi wa Allah kabara, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ko tahlili, walhamdulillah, walhamdulillah, ko tahlili sai la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko tasbihi, subhanallah, subhanallah, ko astaghfirullah, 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 ko kuma mutum ya kusa da wani abu akan wata barki, ko wata kaya, ko wani kashi wanda zai cutar da mutane, ko ya umarni da ayyukan alheri, ko ya hana abin ƙi.
Mm.
Yan uwa, waɗannan su ne babban abubuwa da ake so a yi don a samu tarin lada ranar gobe alkiyama. Saboda kada a zauna a shantake kuma ga lokaci na tafiya. Alkiyama nan ba makawa sai an zo ta, amma me za a je da shi? Shi ne wato ainihin aiki. Ana so a tafi da lada, ana so da an je da ka zo wajen awo ka ga an sa sikelin kayan sama. Dan shi awon lahira ba irin awon duniya ba ne. Wanda yake da lada mai kyau sama yake yi, ba irin kayan duniya ba an sa sikeli dan kare ya kasa. Allah ba mu sa'a.
Allah ya saka ma da alheri.
نعم.
Allah mutum zai tuna irin aikinsa, sharri ko alheri da abin da aikata wannan rana zai tuna.
يتذكر الإنسان ما سعى. نعم. وبرزت الجحيم لمن يري.
Wurin da za a bayyana wuta, annar wuta, al-muhriqatu mai ƙonawa, liman yara, ga masu kallo. Ana kallon wuta kuma ga ta zo. Subhanallah.
Mm.
Likulli ra'in, ga dukkan wato ainihin mai kallo. Kuma ita wannan wuta, sai Allah ya kiyaye. An ce in ta yau kan mutane, musamman bayan Allah, kafirai da azzalumai da mutanen da suke cutar iyalinsu, da wato ainihin waɗanda ba sa girmama sunan Allah. Ita dai an ce tana kan mutane suna la ilaha illallah, amma an ce duk azzalumai ba sa iya magana a wannan lokaci.
Mm. Mm.
Inda waƙoƙi ba sai abin da Allah ya yi. Allah ya kiyaye mu.
آمين.
Amin. Amin.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا.
Ba ma matsala, amma ce duk wanda ya kafirci, ya yi ɗagawa, ya yi shishigi, wa asarar hayatun duniya, ya zaɓi rayuwar duniya kawai, fi ittiba'i shahawati, cikin sha'awoyi.
فإن الجحيم هي المأوى.
Fa inna jahima, domin ita wutar jahannama, hiya ma'awa, ita ce makomarsa. Saboda haka ɗagawa ba ta mumini ba ce, zaɓin rayuwar duniya zalla ba ta mumini ba ce, bin sha'awoyi ba ta mumini ba ce. Ita dama an ce aljanna a ita dama wuta an kewaye ta duk abubuwa na sha'awa, kamar yadda ita kuma aljanna aka kewaye ta duk abubuwa na ni'ima. Saboda haka sai ka zaɓa. Kuma ƴan uwa mu sani cewa jin daɗin duniya ɗan ƙanƙani ne, kuma ga shi kaɗan, kuma a haka ma haɗe yake da baƙin ciki. Da ka samu, ka samu, ka ci, ba za a daɗe ba sai ka samu wani damuwa. In dai wato ainihin duniya ne. Kuma jin daɗin na duniya dama ma ƙararre ne. Ya zo a hadisi cewa duk wato ainihin da mutum zai taso a duniya yana jin daɗi, rayuwarsa wato ainihin yana jin daɗi, komai bai san wahala ba. Shi kenan nan ana mala'ika yana kama shi, sai aka ɗauki ransa. An ce ana zuwa ne wuta da an tambaye ka taɓa jin daɗi, sai ce wallahi tun da yake bai taɓa jin daɗi ba. Haka ma kuma wanda ya taso cikin wahala, shi bai san komai ba sai wuya. Aka ɗauki ransa, ana zuwa yana aljanna, an tambaye ka taɓa shan wahala, sai ce ai shi wallahi tun da yake bai taɓa shan wahala ba. Saboda haka ya kamata mu yi abin da za mu samu wanda yake ɗorarre a daɗin duniya ƙararre ne. Kuma mutum sake wanda zai ji daɗi an ce ka sha ruwa da wasu abubuwa na jin daɗi, ka yi kaza, ka yi kaza, to yanzu kuma ka manta. To da haka abin yake. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya ƙara ma lafiya.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
Wa amma man khafa, amma wanda ya ji tsoro, maqama rabbihi, tsayawa ya ji tsoron tsaya ga ubangijinsa, ya kuma da ya ji tsoron tsaya gare shi, wannan nafsa da hawa, ya hana nafsa abin da take so, almuradi abin nufi ittiba'i shahawati, da kaucewa wani sha'awoyi wannan inna.
فإن الجنة هي المأوى.
Wannan fa inna jannata aljanna hiya ma'awa, ita makomarsa. Saboda haka a babban jawabi dai mutum ya ƙaurace wa sabo, a matuƙar yana so ya shiga aljanna, ya zama mai biyayya kuma ya kauce sabo. In ko ya zama mai sabo, shi ke nan sun cewa ba ka da wajen zama sai wuta. Ita wuta ta masu sabo ce, aljanna kuma ta masu bin Allah ce. Saboda haka ƴan uwa, ya zama wajibi a kanmu mu bi umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu inganta dukkanin al'amuran da aka umarce mu da su don mu zauna lafiya duniyar mu da lahirar mu.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Yas'alunaka, suna tambayar ka, ai kufaru Makka, kafiran Makka. An sa'a, suna tambayar ka ya kiyama, ayyana mursaha, yaushe wato ainihin yaushe ne kiyama za ta tsaya.
فيم أنت من ذكراها.
Fima anta fi ayi shay'in anta min zikraha, da me kake ambatanta?
إلى ربك منتهاها.
Ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, muntahaha, matuƙar wato Saboda haka ma ya kamata mu yi ƙoƙari mu ƙara jin tsoron Allah, ko mu sani cewa musulunci yana da buƙatar tarbiyya ƙwarai. A dukkan mu yau ba abin da ke buƙata irin yadda za a zama ana ƙara koya yara tarbiyya. Mun gani irin wannan yadda abubuwa suke ta faruwa na rashin jin daɗi, na rashin haɗa kai ga waɗansu daga cikin ɓangarorin manya. Wannan ma shi kaɗai yana daga cikin wato ainihin abubuwa na daɗi. Abinda musulunci ya zo da shi bayan tauhidi shi ne haɗin kai. Haɗin kai babban abu ne. An ce da falalar ittihadi musulmi suka samu wato ainihin nasara akan maƙiyansu, suka samu nasara akan kafirai, suka samu nasara akan ahlul kitabi da kuma mushrikan Larabawa. Da haɗin kan musulmi suka buɗe garuruka. Azharar Islam, da haɗin kai musulunci ƙara bayyana. Wa qaharar muluka wa salatin, da haɗin kai suka rinjayi sarakuna da maƙiyansu. Wa sarar aqwiya, da haɗin kai suka zama masu ƙarfi. Ulama suka zama malamai. Wasa da duniya wajen da haɗin kai suka zama shugabannin duniya da addini. Ba komai illa ittihadi, sai da haɗin kai. Saboda haka ya kuma masani, babu ko shakka hannu ɗaya baya tafi ko hannun dama ne. Ƙasar mu tana da haɗin kai, tana buƙatar haɗin kai, a kuma buƙatar wato ainihin taimakawa juna don wato kai ga nasara, a zama an samu ci gaba. Mun duba za ga farkon musulunci, manzo Allah ya ce wa ana awwalul musulmi, cewa shi ne farkon musulmi. Duba nan ba shi sai Khadija, sai Sayyidina Ali, sai dan Harisa, sai Ummu Ayman, haka nan har zuwa kan wato ainihin Sayyidina Umar, Allah ƙara masa da shi ne na 40. Amma saboda ƙarfin imani sai da ya dawo namba uku. Saboda ƙarfin imani da bin umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu zama masu haɗin kai, mu zama masu taimako, musamman irin halayen da ake ciki yanzu. Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya saka ma da alheri.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Inna ma anta, kai munzir mai gargaɗi ne. Ai inna ma yanfa'u inzaruka ya lalle gargaɗin kai yana amfani man yakhshaha, ga wanda yake tsoron Allah, wanda yake jin tsoron wato ainihin gargaɗi.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Annahu su yau mai yarawna ha, ranar da suke ganin ta sai su ga lam yalbasu shi ai sai su kamar ba su zauna ba fi quburihim, a kaburburan su illa ashiyatan aw duhaha. Sai su ce ai su ba zauna ba sai kawai yammaci ko kuma maraice kawai suka zauna. Eh, saboda abin da suka gani na ban tsoron wato ainihin tashin alƙiyama.
سورة الأعمى مكية وهي 42 آية.
Surar da take magana kan labarin wato ainihin makaho, shi ne wato Ibn Umm Maktum, shi ne ɗan ake kiransa da ɗan Umm Maktum. Makiya ce ko? A Makka aka saukar da ita. Tana da aya 45 ko? Tana da kuma kalma 173, tana da shafi 953, ta sauka bayan suratul Naba'i.
Allah ya saka ma da alheri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
عبس وتولى.
An ce abasa, ya ɗaure fuska, Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato Allah ya ba da baya an ja'a an ce saboda a wani makaho ya zo masa, amma
نعم. أن جاءه الأعمى.
An ja'a al'ama shi ne cewa makaho ya zo masa. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Qurayshawa, manyan manyan Qurayshawa, ma'aikin Allah suna gabansa, yana tsammanin waɗannan za su musulunta, za a samu ƙarin, wato ainihin za a samu ƙarin musulunci, musulunci zai ƙarfi. Ashe Allah subhanahu wa ta'ala ya kai Allah ya kihi wannan Abdullahi ibn Maktumin ɗin nan. Shi kuma manzo Allah ya yake shi wato ainihin ya shagala saboda yana kwaɗayin musuluncin waɗannan Qurayshawa.
وما يدريك لعله يزكى.
Shi da ya zo wana da yana kiran manzo Allah yana allimni bima allamaka Allah, ka sanar da ni abin da Allah sanar da kai ya Rasulullah. Amma fa zaba Nabi sallallahu alaihi wasallam ila baiti, manzo Allah sai ya koma gida. Fa utiba fi zalika bima nazala fi hadhihi sura. Sai wato aka yi kamar wato ainihin rarauka ga manzon Allah saboda wato ainihin abin da ya faru da abin da ya wannan bawan Allah na saboda wannan makaho, sai ga sura ta sauka. Kaga wannan ai kaga a saboda haka shi sa da manzon Allah ya gan shi bayan wannan da ya zo wajen manzon Allah fa ya kullu, sai manzon Allah ya ce idza ja'a marhaban biman atabani fi rabbi wa yabsutu lahu rida'ahu. Da manzon Allah ya gani sai ce ina maraba da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zarge ni a kansa. Ko manzon Allah sai ya cire mayafinsa ya shimfiɗa masa shi wannan wato ainihin shi wannan makaho. An ce ta kai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an taɓa halifan taki yayin da aka yi tafiya a Madina, aka ba shi dama ya zama kamar shi ne kantowa na tafiya Madina, har aka taka daga wani yaƙi.
أو يذكر فتنفعه الذكر.
Aw ya zakaru, aw ko ya zakaru, ko kuma wato ainihin zai wa'azantu, ya tafi ya azantu wajen ba wata kira kuma wato ainihin gargaɗi ya masa amfani.
أما من استغنى.
Amma wani saka ne, amma wanda ya wadatu da wa'azi.
فأنت له تصدى.
Ba an da wata sadda, to kai kana fuskantar sa.
وما عليك ألا يزكى.
Ba komai a kanka idan baka tsarkaka ba.
وأما من جاءك يسعي.
Amma wannan wanda ya zo maka yana sauri, yana garaje.
وهو يخشى.
Wa huwa yakhsha, alhali kuma shi yana jin tsoron Allah.
فأنت عنه تلهى.
Wai kai shi kake kawai, shi kake shi ne kake kaucewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka. Kaga wannan in banda magana ta Alƙur'ani ai tana da nauyi.
الله.
Amma dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara nuna girman wannan bawa nasa makaho da irin imanin da ya zo da shi a wato ainihin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
كلا إنها تذكرة.
Allah cewa ne inna wannan ita daga cikin wannan gargaɗi take yi.
فمن شاء ذكره.
Kamar sha duk wanda ya so zakar sai wa azantu. Shi kuma wa'azi a zaɓi ne na Allah. Allah so a ji wa'azi sai a ji, in bai so ba ba za a ji ba. An ce masu wa'azi ana wa'azi kamar ɗaki ne, a ce Ƙofa guda biyu. Daga ciki akwai sakata, daga nan kuma akwai ƙofa da za ta ƙofa. Su annabawa da masu wa'azi in suna yi, don Allah su wannan kwanan da farko sai ya buɗe. To ko ya buɗe kuma in shi ma da shi bai so ba, wancan sakatar ta ciki ba za a zaɓe ba. Sai ga ta wa'azi, ta wa'azi, sai ya zama wa'azi bai amfani ba, kamar yadda ake magana wani saurari. Wani bawan Allah mai rowa da yawa, an ce ruwan su ta yi yawa, ‘ya'yan suka aika cewa a nemo musu mai wa'azi ko ba mutane ba. Aka je aka kama mai wa'azi, yana ta wa'azi, yana ta wa'azi. Can da aka zo sai aka tsoho ya fashe da kuka, yana ta kuka, suka ce ai shi kenan malam, sai ka saurara, ana ganin mun samu nasara. Aka tafi aka ce to baba ya ce ai shi ko ɗaya ba wani ba ne gida ba shi mamaki. Ce wata asara ce da ya taɓa yi. Yana da wani taure mai gemu da yawa, to in ya kalli gemun wannan malamin sai ya tuna da wannan asara, ce ta sa shi kuka. To kaga wannan wa'azi ba zai masa amfani ba kenan. Alhamdulillah, wanda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka kan magabatan mu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu zama lafiya. Bayan Allah da suke ɗauka kan sawa na karatu da Allah ya saka musu alheri. Bayan Allah da suke ce mu suke taimaka mana wajen ciyarwa irin su mutanen irin su Alhaji Alhaya, mutanen gidan Alhaji Mutuko, irin su mutanen gidan Halifa, da nan makwabta irin su Bangwana da ɗan Bangwana daidai da sauransu. Kuma yau gashi muna da babban bakon chairman namu Alhaji ɗan Asabe. Allah ya saka masa alheri. Kullum shi ma cikin wannan ayyukan suke. Sannan cikin bakin namu akwai Ƙarshen Lami, shi ma yana tare da mu. Da sauran manya-manyan bayan Allah da suka halarci wannan, muna addu'a duk kowa Allah ya biya masa buƙata. Abubuwan da suke damun mutane na rashin lafiya da wasu damuwoyi, Allah ka ɗauke mana. Wannan wata mai alfarma, Allah ya sa mana daga cikin wanda ake yantawa. Allah ya gafarta mana, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da dukkan al'umma wanda suka gabata, Allah ya gafarta musu.
آمين.
Shugabanninmu, Allah ɗora su akan daidai, Allah ka ba su abokan shawara, Allah ka ba su ikon ɗauka, kuma Allah ya ba su tausayi. ‘Yan kasuwa su ma Allah ba su tausayi, duk dai Allah ya mana bukatun mu gaba ɗaya.
آمين.
Ɗalibai da suka karanta Alƙur'ani Karim da ilimin zamani, duk da mu da su da mu gane ba, Allah gane da mu. Fatiha salatul Fatiha.